الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، ونعوذ بالله من البدع والضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu an rayuwa har zuwa wannan rana ta Talata, wanda yau insha Allah wata Ramadan yana 18 idan muka ga yamma kenan, an wuni 18. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka datar da mu da faɗin daidai kuma da aiki da abin da aka karantar insha Allah. Yan uwa, lokaci yana ta ja, daman duka mun sani, kwana 10 na farko na Ramadan daman su waɗannan daman rahama ne. Na biyu, kwanaki 10 na biyu su kuma wannan daman gafara ne. To su kuma 10 na ƙarshe su kuma waɗannan dama ‘yantawa ne daga wuta zuwa aljanna. Waɗannan ‘yantawa ne daga wuta zuwa aljanna bila adadin. Duk adadin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin ‘yanta ya gafarta ma tun ainihin waɗancan lokuta na baya, to idan kwanaki 10 na ƙarshen suka kama, to za a yi bila adadin, wanda yake za a yi ta gafara ne wanda yake bila adadin. Kenan kaga ashe kenan duk daga cikinmu kowa ya ƙoƙari ya yi aiki da ikhlasi, sannan ya kyautata niyyarsa, insha Allah yana iya samun shiga cikin ɓangaren wanda Allah subhanahu ta'ala zai yanta daga wata zuwa aljanna. Allah ka yafe mana, Allah ka bai ibadanmu, Allah ka sa mu daga cikin bayan ka yantattu. A jiya muna cikin ainihin aya ta wadda Allah subhanahu ta'ala yake muna bayani, aya ta 156, inda Allah subhanahu ta'ala ya yi bayani: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwal wal anfus was samarat wa bashir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Muna bayani dangane da abin da ya shafi haƙuri, sai kuma lokaci ya yi, to sai muka dakata. Insha Allah ko yau ma a nan za mu dasa, in Allah ya ba mu iko muka kammala kuma sai mu ci gaba da ainihin karatu. Dama yan uwa, abin sani shine abin da malamai kullum suke ainihin kiran mu a kai, suka ce: la takrahu shay'an akhtarahu Allah laka. Wannan magana ce ta maluma. Kakka ainihin ki abin da Allah subhanahu ta'ala ya zaba maka, shine ainihin wani ɓangare na wata jarabawa da Allah subhanahu ta'ala ya jaraba. Dan saboda me? Duk lokacin da Allah ya dora ka kan wata jarabawa, to ainihin Allah ne ya zaɓe ka da haka sai ta same ka. Mu duba maganin irin ainihin jarabawa da ta sami Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam ta ainihin ɓangarensa da 'ya'yansa, amma duk da haka kuma yayi hankuri har ya kai lokacin da kuma ya ci ainihin wannan jarabawa. Kenan shine malama ya ce: la takrahu shay'an akhtaru Allah laka. Kakka ainihin ki abin da Allah subhanahu wata'ala ya zaba maka. Fa'alal bala'i tu'jar. Kenan kaga akan jarabawa da Allah maka, to za ka sami lada. Wa alal maradi tu'jar. Kaga shi ma rashin lahiya, shi ma kaga an jarrabi Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam dangane da menene? Rashin lafiya. Kaga sannan kuma wa alal faqadi tu'jar. Sannan shi ma dangane da karewa ta ainihin dukiya, rashin wani abu, kaga tu'jar, shi ma in ka yi hankuri shi ma za ka sami lada. Wa ala sabari Hankuri karan shi da kai to ujar shi ma za ka samu lada. Farabbil khair la ya'ti illa bi khair. Allah Ubangijinmu shi alkhairi ne, baya zuwa da wani abu wanda yake ba alkhairi ba. Daman ainihin in ka sami alheri, to ka gode ma Allah. In kuma ka sami kuma bayan wannan, fala ya luman na illa nafsi, kakka zargi kowa, ka zargi kanka da kanka, kai ta istighfari, sai Allah subhanahu wataala ya ɗauke maka. Haka ma akwai ɓangaren ita ma wannan jarabawa ta rashin gani. Inna Allah azza wa jalla, kamar yadda manzo Allah sallallahu ya faɗa, qala iza talaita abdi bi habibati fasabara auda'atihi minha aljanna. Duk lokacin da Allah ya jarrabi bawa da wani abu, kuma masoyinsa ya jarrabe shi da wani abu, ko na rashin gani, ko wani shine makamta, ko wani abin da ya kamar haka, mutum ya yi haƙuri, to Allah subhanahu wataala zai aje masa gidan aljanna sanadiyar wannan haƙurin da ya yi akan jaraba da Allah ya masa. Kar ka ɗauki jaraba ka ɗora ta kan wani. Sannan kuma Asabar alal bala, yin haƙuri akan ainihin jarabawa. Qala al-imamu Ibn Jawzi rahimahullah, fa iyyaka wa iyyaka an tastaqila zaman al-bala wa tadjaru min kasrat ad-du'a, fa innaka mubtalil bala muta'abbadan bis sabri wad du'a wa la ta'as min ruhillah wa in dal bala. Yake cewa, ya ce na hore ka da ainihin idan abu jarabawa ta yi maka tsawo na tsawon lokaci, to abin da za ka doge a kansa shine ka doge a kan menene? Addu'a. Ka rinka yawanta addu'a akan jaraba da Allah subhanahu ta'ala ya maka. Sannan kuma na biyu shine ka doge da kuma haƙuri, ka sanya haƙuri akan wannan jarabawa. Kaga daman duk lokacin da Allah ya jarabe ka, suwa rashin lahiya ko ainihin rashin wani abin da ya kamata ka a ce ma rashin lahiya ya yi tsani wanda ya samu gare ka, to ainihin ba wani abu ba ne suwa waraka, ka sami waraka ko kuwa ainihin kuma a wuce zuwa gaban Allah. Wannan ba makawa ne. Sannan kuma mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da ya ziyarci mara lafiya, me yake faɗa? La bas tahuru insha Allah. Wannan ba komai ba ne illa bayan tsarkaka. Kenan shi yasa addu'ar da zaka yi kawai kenan ka zo ganin mara lafiya. Sannan kuma akwai addu'o'i wanda ake yi na ɓangaren marashi lafiya. Ainihin in ka tarar da mara lafiya, sai ka yi masa addu'a. Bismillahi Allahumma yashfika min kulli da'i yu'dhika wa min sharri nafasati fil uqad min sharri hasidin idza hasad. Wannan ita ma addu'a ce. Addu'o'i suna nan da yawa dai birjik na ɓangaren addu'o'i. La ba'as tahurun insha Allah. Kai masa addu'o'i na alkhairi, sannan ka juya ba. To wannan la'alla wannan jaraba da Allah subhanahu wataala yayi masa, to sai ya zama to shi tsarkaka gare shi ta ainihin shiga aljanna. Zunubansa ne Allah subhanahu wataala ke tauke masa har ya kai munzalin da zai shiga gidan aljanna. Ko da ko wannan jarabawa, kakka yanke ƙauna ainihin daga samun rahama Allah. Kenan kaga waɗannan abubuwa ne na jaraba wanda Allah subhanahu wataala kai jarabe mu da su. Sannan ainihin ƙara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa in min wara'ikum ayyamis sabri as-sabr fihinna misl al-qabdi ala al-jamar. Yake cewa abin da yake nan na kwanakin baya akan haƙurin da kuka yi, shi mai haƙuri abin da yake ciki kamar in mutum ya yi haƙuri da jaraba da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa, to kamar shi yin haƙurin nan kamar mai riƙo ne da garwoshi. Mutum ya yi riƙo ne da garwoshi, kaga akwai zafi. To amma duk lokacin da ga ainihin wanda yake wannan garwoshin, to misalin ladar da mutum yake samu akan idan Allah subhanahu ta'ala ya jarabe shi, to misalin ainihin ladan mutum 50, ladar da mutum zai samu akan jaraba da za a yi masa, kuma ya haƙura da wannan jaraba ɗin nan, to Allah subhanahu ta'ala zai jarabe shi ne domin ya bashi lada kwatankwacin lada ta mutum 50. Ƙala ya Rasulullah, ajru 50 rajulan minna, shin ladan mutum 50 daga cikinmu, aw minhum, koko cikinsu? Yake cewa a'a, ya ce bal ajruhu 50 minkum, Ya ce ladan mutum 50 daga cikin ku, duk lokacin da Allah ya jarraba mutum da jarabawa kuma ya sanya hankuri a kanta, ya yi haƙuri a kanta, to Allah zai ba shi lada kwatankwacin ladan mutum 50. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam: inna aizamul jaza'i ma'al izamil bala, wa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum, faman radiya lahu rida, wa man sakhida falahu sakhadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mafi girman lada, mafi girman lada, mafi girman ainihin jaraba wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabi mutum da ita. Wa inna Allah, lalle Allah, idza ahabba qauman, lokacin da yake son mutane, ibtalahum, sai jarabe su da wata jarabawa ko su wata tashin hankali ko abin da ya kamata hakan ga. To faman radiya lahu, faman radiya falahu rida, duk wanda ya yarda da jarrabawar da Allah ya yi masa, to sai Allah ya yarda shi. Wa man sakhida, wanda ce kai mu da abin nan ya ishi mu, mun kasa haƙuri, abin nan ya sanya damuwa, to yana da hushin Allah, yana tara hushin Allah. Rishin haƙuri akan jarabawa, wannan mutum yana kai ya sa ya mutum ga hushin Allah. Mu duba mu gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin sahabbansa ya ce wancan da kuke ganin su dan wuta ne. Yake cewa dan wuta ne. Wani daga cikin sahabbansa ya ce bara mu bi shi, kuma aka je filin yaƙi, ya fi kowa kashe mutane, ya fi kowa kisa mutane. Shina ta shi ta mamaki, wai shin manzo Allah ya ce shi wannan bawan Allah dan wuta ne, to menene ya samu ga shi ta yaƙi? Can sai aka masa rauni ga cikinsa, ya kwaɗi. Lokacin da ya kasa haƙuri da na rauni, sai ya cirke yuƙa, sai ya caɓa maka ne, sai ya mutu. Kaga kuma duk wanda ya kashe kansa, kaga kuma ainihin menene, ya mutu dan wuta kenan. Kaga shi da kanshi ce sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sadaqa Allahu wa rasuluhu, Allah da manzo sun yi gaskiya kenan. Kaga sanadiyar rishin hankurin da yi, Allah ya jarabe shi. Yanzu da zai yi hankuri, mutuwa za shi. Da ya kashe kansa, bai kashe kansa ba, lokaci ya riga yayi. To amma musamman gauga da yi ta ce wani ya kasa haƙuri da wannan raunin, sai kashe kansa, har da ya maka kansa aiki kenan. Kaga haƙuri, in mutum ya yi haƙuri, sai Allah subhanahu wataala ya yarda da shi. In kuma ya kawo shi ya sanya akan jarabawa, sai Allah subhanahu wataala ya fushi da shi. Duk wanda Allah ya fushi da shi kuma, kaga babu ya kasa jaraba kenan. Sannan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama: al-mu'minu mubtali, mu'minai ana jarabar su. Allah subhanahu wataala ya faɗa yake cewa: ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna allazina min qablihim, wa la ya'lamanna allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin, ko munafiqin ko kadhibin ko. Kenan kaga Allah subhanahu wataala ke cewa shin mutane suna tunanin za su ce sun yi imani da Allah, Allah bai jarabe su ba? Allah ya jarabe waɗanda suke gabanin su. Kenan kuma wannan jarabawa, Allah subhanahu wataala yana jarabawa ne ya ga waɗanda suka ba da gaskiya da waɗanda suke maƙaryata ne. Kenan kaga ita jarabawa takan zo ɓangaren Allah subhanahu wataala ya gwada ka ne, ya ga ya za ka yi, za ka yi haƙuri ne. Dukiya ce Allah ya kaddara ka rasa, kan rasa, kana da ita ta kwadi, kai ta haƙuri, kai ta istighfari, kai ta neman gyara ga Allah, kai ta kusanta ga Allah, sai Allah da ganin da Allah sai Allah mai maka. Da ganin dama Allah sai Allah mai maka ita. In kuma kan nuna kai a'a, kai baka yarda ba, ka shiga nan ka fita nan, ka shiga nan ka fita nan ga, sai Allah subhanahu wataala ya sa dan abin canjin gari ga hannunka duk shi kare wurin bokaye da malamai, kuma ba za su taɓa ƙara ka da wani abin da Allah subhanahu wataala bai baka da su, bai baka shi ba. Kenan kaga arziki na Allah ne, har yau shi ma rashi na Allah ne. Yanda saboda haka kakkai tunani. Sannan kuma shi arzikinka, duk lokacin da za ka yi kokowa sai ka same shi da ƙarfi, da ƙarfin tuwo, to la'alla in baka ƙara haƙuri ba, to dama shi wannan arzikin Allah kadara za ka same shi, za ka samu wannan arzikin. To kai haƙuri ka same shi ta hanyar ƙwarai. Amma in ka kasa haƙuri sai ka same shi ta hanyar banza, lala hanya sai zama to kuma shine sanadiyar shiga ka wuta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ka sa duk jarabawa da za ta same mu, mu sami ainihin ikon cin wannan jarabawa. Yace laisa li kulli bala'in uquba, ba kowace jaraba ba ce a ainihin uquba za ta zai mutum uquba, ta zai mutum ainihin cutarwa. A'a, ba shi ba ne. Ai bi ba'dil bala'i mahabba, wani sashi na jarabawa so ne, wa rafa'ul darajat, sannan kuma ɗaukakawa ce ta daraja. Yanzu kana zaune lami lafiya, sai ka ga cewar da ka samu wata jarabawa, wani bai taɓa sanin ka ba, amma sanadiyar wannan jarabawan da ka samu nan, sai a ce wani ya samu kaza fa matsala kaza, barayi sun zo masa, Abin da ya kaza shi ya kaza. To sai wannan magana ta tsaya, sai a ce, ah, shin wane ne, shin wane? Sana'ar ka misali mangaza ce ke, sai a zo a hushe maka mangaza, duk kayan ka kwata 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 kayan ka ba za su kasa mana jika 500 ba, ko ba za su kasa mana miliyan 1 ba. Sai ainihin a ce an zo an kai maka farmaki, yan kuɗaɗenka da dukiyarka duk an kwashe. Ta sanadiyan wannan idan kai yi haƙuri, sai wani ya ji labari mai irin wannan sana'ar taka, sai ce ai wannan ba Allah ai masa sata, an zo kuma har da kuɗaɗensa duk an kwashe, kuma ba bar shi da shi ba. Sai ya gane cewa da zo na ji an ce ga abin da yake faruwa gare ka, to amma sanadiyan wannan gabal kaza ko a'a ga ainihin kaza leda kaza na kaza, ka je ka sa jari, in Allah ya sare maka mai domin. Kaga wannan jarabawa ce Allah subhanahu wataala ya jaraba ka, amma ta sanadiyan wannan sai ka sami ɗaukar jarin ka shi ƙaru shi sama. Ko gani ko kenan da saboda haka ba kowace jaraba ba ce takan zama mutum uku ba, takan zama to ɗaukakar daraja. A azamul jaza'i ma'al izamul bala, mafi girman lada, mafi girman ainihin jarabawa. Wa inna Allah iza ahabba qauman ibtalahum, duk lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya so mutane ko so mutum, sai ya jarabe shi. Faman radiyallahu, faman radiya, wanda ya yarda da wannan, falahu rida, kenan Allah ya yarda shi. Wa man sakhida, wanda kuma ya ji haushin wannan, to sukhida, sai Allah subhanahu ta'ala ya yi hushi da shi. Kenan kaga ba a so duk lokacin da ka samu ta jarabawa ka sanya ma kanka damuwa, musamman ka sami ragowa, ka sami rashi, shikenan sai ka sanya kunci a rayuwarka, kai ta sanya ma kanka damuwa ta ce wanda a'a kakana shi abu ya haka, ni yanzu ina zan sa kaina, ina zan kaza da sauransu. Babu wani isti'aza, babu wani irja'i wanda zaka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa khalifni khairan minha. Babu wannan kwata taurin ka, kai dai kawai ka shiga uku, ka lalace, yanzu ya zan yi, ina zan sa kaina, ina zan kaza. Kuma ka manta da ka zo gidan duniya baka da kwabo, baka da dala, renon ka kai haka girma. To amma kuma samun jarabawa kuma ka kasa hankuri, wannan ba ƙaramin aksi ba ne. Don haka qala ba'd salaf fa kanat ba'd an-nakhil la tuthmiru ghayra wahidin. Suke cewa cikin jarabawa ta ainihin 'ya'yan itace, wasu ɓangare na dabino ba za su 'ya'ya ba sai dai ɗaya daga ciki. Wa kullu za wa amsalihi, da waɗansu misalin su, mimma yahtadiru Allahu bihi ibadahu, da waɗanda Allah ya jarabi mutane su. Fa man sabara asabahu, wanda ya ainihin ya haƙuri sai Allah subhanahu wataala ya bashi lada. Wa man kanada ahalla bihi iqabu, duk wanda kuma ya yanke ƙauna ga Allah, Allah ya jarabe kai yanke ƙauna akan ci wanda kai ka yanke ƙauna zuwa wannan abu ba zai dawo ba. Da ƴaƴa ne ka rasa, shikenan sai ka yanke ƙauna ka ce ai tun da Allah ya amshe min gada, ban ga inda zan samu iri ne ba, da kaza a samu makamancin wani kaza kaza. Ka manta da Allah naka zabawa. Inna Allah ya khluqu ma yasha wa yakhtar. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake halitta kuma ya zaba, ya zaba, ya ce wannan na ƙwarai ne, wannan lala ne. Kenan kai faɗakka ta ce wadda ayya zan yi in sami wannan dukiya ce ta ɓace ma, ka ce kakana zan in sami makwamacin wannan dukiya, wannan kayan ke ƙauna ga rahama Allah, Allah sai ya fushi da kai akan wannan. In kuma ‘ya'ya ne Allah ya baka ya karɓa, kaga annabi Ayyub bancin rashin lafiya an jarrabe shi, ‘ya'yan shi duk suka rasu, duk baki suka rasu. Sannan kuma da yayi haƙuri ya roki Allah da baya, sannan kuma har yau kuma Allah subhanahu wataala ya bashi ‘ya'ya wanda suka wancan alkhairi. Kenan ɗanka ne Allah karɓa, kai yi haƙuri sai Allah subhanahu wataala ya maye maka gurbin sama wanda ya fisa. Kenan kaga lokacin duka Allah ya jarrabe ka, kenan ka yi haƙuri. Ai abin da za ka faɗa shine abin da duka mutum ya yanke ƙauna, sai Allah subhanahu wataala shi masa uwa. Wala haza qala Allah ta'ala wa Bashir sabirin, kai masu haƙuri bishara. Summa bayyana ta'ala man sabiru, sai Allah subhanahu wataala ya bayyana ga masu haƙuri allazina shakarahum, wanda suke gode masa bayan sun sami jaraba su gode ma Allah. Faqala allazina idza asabatuhum musibatun, su ne wanda wata musiba ta same su, ta jaraba ta same su, qalu sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Wannan tana faruwa ko cikin gurbuka kuna ji, ai ba haka ne ake faɗi ba. Wannan wanda jaraba ta kalu suna faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai kuma kai ne jaraba ta samu, kai kuma sai ka ce kalu sun ce, kalu sun ce. In kai ne zaka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Amma ka ce kalu ba kai ka ce su suka ce. Wani ba haka zai sai ce qalu inna lillahi wa inna, gashi nan dai abin da ya karsa dai abin kuma shi ta maimaita kuma ya san kuma iya ba.
Ba iya faɗa bakin ba, amma abin da za ka faɗa shi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kun ga Allah za mu koma. Ai tasallu bi qawlihim, shine ka ainihin sani wannan kalma ta ce inna ka haza amma asabahum, ga abin da ya same su. Wa alimu, sun san annahum milkul lahi, sun san cewa Allah ne da mulkin su. Ya tasarrafu, shi yake jujjuya su, fi abidihi, ga bayan su, ma ya sha, ga abin da ya so. Wa alimu annahu la yudi'u ladayhi, sun san Allah subhanahu wa ta'ala bai tuzartar da mutum misqala zarratin, koda da ainihin ƙwayar zarra ne, yawmal qiyamati, ran tashi alqiyama. In kai haƙuri sai ka samu lada. Fa akhdasa lahum zalika i'tirafuhum bi annahum abidu, sun nuna ainihin wannan Allah subhanahu wa ta'ala shi ke jujjuya su ga yake jujjuya bayansa. Wa annahum ilaihi, lalle su gare shi, raji'un, za su koma, bidar al-akhirah, ga gida na ƙarshe kenan, shine lahira. Li hadha al-akhbar, ga wannan labari ta'ala, amma a atahum, ga abin da ya ba su, ala zalik, ala akan wannan, ala zalika, akan wannan. Faqala, sai su ce ula, shine faqala, sai aka ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim, wannan su ne wanda Allah subhanahu wataala yana yaban su kenan. Allah subhanahu wataala zai yabe su, ai asna'a suna su bayan sun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine sai ce ulaika alaihim salawatun, wannan suna da yabo a wurin min rabbihim, da gurin ubangijinsu, wa rahma, sannan kuma suna da ainihin rahama, Allah subhanahu wataala zai ji kansu, ai sana'a min Allah, za su sami yabo daga Allah. Qala Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Jubair ce ai amannatun, Allah subhanahu wataala zai amince musu min al'azab, daga azaba. Wa ulaika humul muhtadun, wanda kuma suna shirye. Duk wanda wata masifa za ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, waɗanda su ne waɗanda za su sami ainihin babban rabo, kuma su ne shiryayyu. Fa hadhihi ilawati, da jin wannan ainihin samun wannan matsala, wahiya matu da ubainal adlaini, wahiya ziyaratun, ga abin da ainihin ya same su na wannan ɓangaren kashi biyu, wahiya ziyaratu, za su sami ƙari fi hamli, ga ɗaukar wannan jaraba da Allah ya musu. Fa zalika haula wa tu sawabahum, wannan suna da Allah zai ba ladar su, wa yazidu aidan, shi ƙara musu kuma. Wa qad warada fi sawabi, ya ainihin gito a cikin samun lada istirja'i, na ainihin yin ainihin faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa huwa qawlu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inda masaibu, lokacin da wata jaraba ta same ka. Ai ahadith kasiratun, da waɗansu hadisai masu yawa. Fa min zalika, na daga wannan, an Ummu Salma qalat, daga Ummu Salma tace atani Abu Salma, Abu Salma ya zo mata kenan. Haka ita Ummu Salma uwar Salma. Sannan qala, tace atani Abu Salmata, Abu Salmata ya zo mata kenan, baban Salma kenan, diyarta kenan. Yawman, wani ini, na'am, min inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce mata laqad sami'tu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle ni na ji daga wurin manzon Allah, tsira na mace Allah su tabbata gare shi, kaulan, wata magana, sirtu bihi, wanda ni sami sirrinta a wurin sa. Qala, sai ya ce mata la, ya ce yake cewa la yusibu ahadin minal muslimina musibatu, ba wata musiba wadda za ta sami ɗaya daga cikin musulmi na daga musulmi ta wata jarabawa, fa yastarji'u, sai ya yi ainihin istirja'i inda musibatihi, wurin samun wannan jarabawa, sun mai kule ce Allahumma ajirni fi musibatini, Allah ka tsirata da ni daga wannan musiba, wa khallif li khairan minha, Allah ka canza mini abin da yafi alkhairi daga wannan. Illa fa ila zalika bihi, face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wannan. Qalat Ummu Salma, sai Ummu Salma tace fa hafiztu, sai ni kiyaye zalika, wannan, minhu, daga gare shi kenan. Mijinta ne ya zo mata ya ce ya ji wata kalma daga bakin manzo sallallahu alaihi, yake cewa duk wanda wata musifa ta shahe shi, sannan kuma yayi istirja'i, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kenan, Allahumma ajirni fi musibati wa khalifni khairan minha. Tace da ta ji wannan kalma da mijinta ya zo mata da ita daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa hafiztu, shike sai ta kai ta sa wannan ga kanta kenan. Da muka ga amfani kenan wa'azin kenan, amfanin aiki da shari'a kenan, amfanin aiki da magana Allah da magana manzo Allah sallama kenan. Tace radda ta ji wannan sako daga mijinta ya zo ya bata wannan labari, sai ta kiyaye, sai ta sa wannan cikin kanta, zalika minhu. Falamma tuwafi Abu Salma, lokacin da mijinta ya rasu kenan, kaga abin har ya zo kanta ko. Falamma tuwafi Abi Salma, lokacin da Abu Salma ya rasu, istarja'tu, sai nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qultu, sai nace Allahumma ajirni fi musibati wa khlif li khairan minha, Allah Ka tsiratar da ni daga wannan musiba, sannan ainihin Allah ka canza min wanda tafi wanda wannan musiba tafi wannan zama alkhairi. Sun maraja'atu ila nafsi, sannan ni ainihin nan kuma ga Allah da kaina, qultu, sai ce min aina li khairun min abi Salma. Allah ko da Allah zai bani wanda ina tunanin, tunda na yi wannan istirja'i ga Allah, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa khalifni khairan minha. Shine sai ta tsaya jira tunda Abi Salma kama ta labari da gurin manzo Allah sallama, to ta ce ta hada wannan. To da mijinta ya rasu shi sai ta yi haka, sai ta tsaya tana jira, shin menene Allah zai canza mata na ɓangaren wannan rasuwa da Allah ya mijinta. Mu ji da kyau fa. Kenan yanzu ita tana jiran sakamako ne. Na'am. Sannan falamma in qadat iddati, lokacin ta ce ta gama idda, wata 4 kenan da kwana 10, ta gama idda ko, ista'azana alayya rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana adbagu ihaba li fagasaltu yaddi min qarazi wa azintu lahu. Tace tana nan zaune sai ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanta bayan ta yi idda wata 4 da kwana 10, sai ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mata sallama ita da kanta, shi da kai ne, ba ho ne turo ba, shi da kai ne ya zo wurinta ya yi mata sallama. Eski ko ba ɗauko hanyar ko samun tsira ba. Yanzu lokacin da mata sallama tana cikin ɗan jima ta fata. Kenan kaga ya nuna a halin da ake yau matan musu zaune da suke ba su da wani aikin yi sai dai su ci su sha su ƙoshi, ga sauran samun rashin lahiya su samu gani fasar sauransu, ko ba kan ba. Kenan mace in tana cikin gida akwai yan sana'a da take dan sana'antawa wanda take an bace kuwar matan wazo su yi sana'a, dan wallahi suka sana'a sun samu kuɗi da za su yi da ku su ci gaba da zama garin gana ko da kwanta gida. Eh, dan na ba irin wadancan nawa, dan su wancan imani a gare su. Amma na yanzu har ai kabar mata kada gangara sana'a tana yi ta fara samu. Da wani tsoho da yake cewa shi matan shi suna sana'a amma bai bari su gaba, sai sana'a su ta ci ta, in ya ta sai sa cikin aljihu sai ya ta waje. Kenan kaga ba za a yi gaban da za a yi ƙarfi dan in mace ta yi ƙarfi cikin sana'a na yanzu na marasa imani ba haram ba ne sana'a cikin da mace ta yi. Muna fahimtar wannan ko ba haram ba ne. Amma ne yanzu har sun kai ƙarfi wallahi waje za su. Kana ji kana gani mace ta yi za ta cewa to ita yi nan ta yi ajami ta yi tire shi kai ko kana cikin gida zaune kenan ka zo mijin hajiya kenan. To kenan nan ta ce tana cikin ainihin wannan jima ta fata, shikenan sai ga manzo sama ya mata sallama. Da ta tashi bata ce mai shigo ba, sai ta zo ta wanke hannun ta wanke jikinta daga wannan kazanta ta wannan jima da take yi. Shikenan wa azintu lahu, sai ta ce mai bismillah ya shigo. Manzo Allah sallama ya shigo. Fa wada'at lahu wasilatan adami hashuha lifun faqa'adtu alaiha, sai ta aza masa wani abin shehida da wanda gaba dai mai irin wani cikakken laushi irin haka nan ba, ta dora mashi sai zo ya zauna. Lokacin da manzo Allah ya zauna, fa khadabani ila nafsi, shikenan sai ya neme da aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu ga sabin manzon Allah shine mijinta, yanzu ita kuma za ta zama matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin dan Allah faɗar kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shin ta aiki ko ba ta aiki ba? Allah subhanahu wataala ya canza mata fiye da wannan. To ku tsaya ku ji wata matsala da akwai baya. Na'am. Sannan sai ya neme ta, falamma faraga min maqalatihi, lokacin da ya gama ainihin tambayar ta magana aure, qultu ya rasulullah ma bi Allah akuna bika ragbatan fiya walakin ni imra'atun fiya gairatun shadidatun. To ni ma ba abin da zai sa in ce ni ba na son ka, ni ina son ka, amma akwai wata matsala guda ɗaya da nake da ta kishi. Allah ya yi mini kishi. Kun ji matsala ta ɗaya ko? Ta ce ta da kishi mai tsanani. Fa akhafu an tara minni shay'an yu'adhibuni Allah. Ka zo in yi maka wani abin da bai dace ba, Allah shi mai azaba aka wannan. Ka san ko duk wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi abin da baya so, ka sai Allah masa azaba aka wannan. Ko ba hakan ne ba? Shikenan sannan ta ce wa ana imra'atun qad dakhalat fi sinni. Ta ce sannan kuma ni mace ce, shekaru na sun fara tafiya. Ka ji kenan matsala biyu kenan ko? Sannan kuma ta ce wa ana zatul ayal, sannan ni ina da ɗiya kuma. Na farko ta da tsananin kishi, na biyu ta ce shekarunta sun fara tafiya, na uku kuma ta ce tana da ɗiya. Kun ga kenan matsala kenan guda uku ta kawo. Faqala amma ma zakarti min gairati Fasawfa yuzhibu Allahu azza wa jalla. Tace sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to na ji duka abin da ke propose na jiya, amma ɓangaren wannan kishi da kike da shi, insha Allah Allah zai tafi da shi, ki bar kishi. Za ki bar kishi, magana kishi za ta ƙare. Allah subhanahu wataala zai wanke miki wannan rayuwarki daga ainihin wannan tsanin kishi an ki da gare ki. Wa amma ma zakarti min as-sinni faqad asabani mislu allazi asabaki. Yace shi kuma magana shekaru da kika yi, ani ma ina da shekaru, ni ma magana shekarun da kike da shi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mata, tunda kina da shekaru, ni ma ai abin da ya sami ki na tsawon shekaru, ni ma ina da tsawon shekaru. Sa'annan wa amma ma zakarti min iyali fa inna ma iyaluki iyali. Sannan ya ce cewa ɓangaren maganar iyali da yake iyali a gare ki, ai ɗiyanki ɗiyana na. Kenan kaga so da yawa abin da ke kawo matsala cikin aure rashin irin wannan tattaunawa. Mu duba mu gani wata hikima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da kansa ya zo haccan wurin neman auren, sannan kuma ta faɗa masa ga matsaloli, sannan shi kuma ya faɗa mata ai wannan matsala ba matsala ba ce. Shi da kansa ya kwanta mata wannan matsala ba duk abin da kika cewa na ɓangaren kishi wannan Allah zai roki Allah shi ki rabu da shi. Bangaren shekaru ina da su, ɓangaren shi kuma iyalai, shi kuma iyalin ki iyalin na kenan. Duk lokacin da ka san mace kana son ƴaƴanta, so nawa ne waɗanda suke rabuwa da mata akan ƴaƴansu? Ko idan aka zo da jinjiri ce jinjiri kuka a gare shi, ka manta kai ma jinjirin kai zama, ka manta kai ma kana iya mutuwa kama ka bar ƴaƴa. Akwai masu rabuwa da matansa sanadiyar ƴaƴa, ba su son wai a mace ta zakar ɗa. Ba ku tausayawa, ai ya kamata ku tausaya. Akwai waɗanda ainihin mutuwa ne mazan suka yi suka bar matattaki da 'ya'ya, to ya kamata su ma ku tausaya musu don ku jaye wannan iyalai tattare da ku na su, ku ciyar da su, ku sha da su, ku sami lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake shine mafi alkhairi daga dukkan wani ɗan adam, amma yake cewa ana wa kafin latimi ka hatini fil janna. Sai da ya daga 'ya'yan yatsansa guda biyu haka yake cewa duk wanda ke tallafa maraya a nan gidan duniya, ni da shi gida aljanna kamar haka, kamar haka. To madalla da ainihin makwataka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma menene yau mu ba masu ba wai ka auro mace mai iyalai wadda take ta amar mata marayu ba, mace ko da guda a gare ta gwamnati shi bai san mai goyo, to wa zai zauna da ita? In kuma kai ji har yau kuma an ci ta ji ta lalaci, shikenan kuma ka fara zargi kaza kaza da sauransu. Kenan kaga mu rinka tausayawa, shine sai manzo Allah sama ya tausaya mata ke cewa ai iyalin ki iyali na. Kenan kaga kenan kashi uku kenan a wuce wurin. Faqalat qad sallamtu li rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tace daga haka sai ni mika ainihin rayuwa ta ga manzo sallallahu alaihi wasallam, na riga na amince na yarda. Faqalat Ummu Salma ba'da abdalani Allah bi Abi Salma khairan minhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tace bayan Allah subhanahu wataala ya canza mini wanda ya yi Abi Salma alkhairi. Sanadiyar menene? Sanadiyar istirja'i da ta yi, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa khalifni khairan minha. Duk lokacin da ta musiba ta same ka, abin da kalmar da ya kamata ka faɗi kenan, ka jira sakamako, insha Allah Allah subhanahu wataala zai canza maka abin da yake wannan zama alkhairi, abin da ka rasa. Wa fi sahihi Muslim anha annaha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min abdin tusibuhu musibatun fa yaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har kuma hadisi da gare ta take cewa ta ji daga manzon Allah tsira da amince Allah tabbata gare shi yana cewa ba wani bawa wanda wata musifa ta same shi face ya faɗa cewa daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma, Allahumma ajirni fi musibati, Allah ka tsira da ni daga ainihin wannan musiba, sannan kuma har yau kuma ka canza min mafi alkhairi daga wannan, illa ajrahu Allah fi musibati, sai Allah subhanahu wataala ya baka lada kuma ya canza maka sanadiyar wani musiba da ka samu, wa akhlafa lahu khairan minha, sannan Allah ya canza maka wanda ya fi alkhairi daga wannan. Kenan kaga wannan ana buƙatar duk musulmi na kirki in wata musifa ta same shi yayi ƙoƙari yayi wannan kalma. Qalat falamma tuwafi Abu Salma, lokacin da Abu Salma ya rasu, qultu kama amarni Rasulullah sallama, sai na faɗi ainihin wannan kalma yadda ainihin manzo Allah sama ya umarce ni, fa khalafa Allahu li khairan minhu, sai Allah ya canza min wanda ya fi Abi Salma alkhairi. Kenan kaga tunda Allah subhanahu wataala ya bata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, matan manzo Allah sallallahu farko mata sahabi ce, amma yanzu ta zama menene? Matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zama uwan mu'mini radiyallahu anha. Allah subhanahu wataala shi yarda da ita. Kenan har daga yau ita ta kuɓuta daga wannan lokacin, Kuɓuta, ta zama ainihin uwanmu ne na duniya daga baki ɗaya. Kenan kaga Allah ya canza mata wannan da ya zama na alheri. Kenan saboda kai sanadiyyar wani mahaifinka ya rasu, ko wanka ya rasu, ko matarka ta rasu, ko ka rasa dukiya, ko accident, ko wani abin da ya kamata haka, duk wata musiba, kalmar da zaka faɗa ita ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa khalifni khairan minha. Kalmar da zaka faɗa kenan. Sai ci gaban karatu insha Allah. Inna safa wal marwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna safa wal marwata min sha'airillah. Lalle ita Safa da Marwa suna daga cikin wurin ibada na Allah. Faman hajja baita, duk wanda ya hajjici ɗakin Allah, a waita mara ko yayi umara, fala junaha alaihi an yatawafa bihima, babu laifi gare su akan ya dawafi gare su ga ainihin gare su. Wa man tadawwa'a, wanda kuma yayi ƙari, khairan, na alkhairi, fa inna Allah shakirun alim, Allah mai godiya ne kuma masani ne. A ya zo an Urwata an Aisha qalat, daga Urwa tace daga, ya ce daga Aisha Allah tabbata a gare ta take cewa qultu ra'aytu qala Allah ta'ala, tace na gani akan faɗa Allah madaukakin sarki, inna safa wal marwata, lalle Safa da Marwa min sha'airillah, lalle suna daga ainihin wurin ibada Allah. Faman hajjal baita, duk wanda ya hajji ɗakin Allah a wata mara ko yayi umara, fala junaha alaihi, babu laifi a gare su an yi dawafa bihi ma, yayi dawafi gare su. Qultu fa wallahi ma ala ahadin junahun, sai na ce babu laifi ga mutum an la ya dawafa kai ya dawafi bi ma gare su. Fa qalat Aisha, sai Aisha ta ce bi isa ma qulta ya ibnu ukhti, ta ce tir da wannan maganar da kai kene ce babu laifi wanda bai dawafi gare su ba. Shine sai ta ce tir da wannan maganar da kake yi, innaha law kanat ala ma awwaltaha alaihi kanat fala junaha alaihi, inda babu laifi akan mutum ba zai yi dawafi ba a gare su a ɗakin Allah ba, to ai ba za a ce fala junaha alaihi Allah ya dufa bihima, da ba za a ce mutum babu laifi ga mutum ya dawafi gare su ba. Walakinnaha innama unzilat la'anna ansar, domin su nasara kanu qabla an yuslimu, ko gabanin a samu musulunci ya zo, kanu yuhilluna limanata dagiya allati kanu ya'budunaha inda mashali, wa kana min ahli laha yataharraju an aw an yawuf bis sawafi bis safa wal marwa. Ko kafin musulunci ya zo, da nasara da ainihin Yahudawa, a su nasarawa suna yin dawafi, amma dawafi suna yin ga gumakansu ne, suna yin gumakansu ne. Amma kan mu manta, ko kafin zuwa musulunci ya zo kenan, na ainihin fatara da aka samu ta zakkuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ne tsakanin zakkuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa alaihi salatu wasallam shekara 560 zuwa da uku, ko a'a da 60 har zuwa da tara. To a wannan lokacin sai suka ta ɗauko gumaka da menene suka yi ta sanya cikin ɗakin Ka'aba, ana ɗawafi wannan. Amma mu sani cewa da ɗawafi ainihin tsakanin a sannan kuma da ɗawafi da Safa da Marwa, mu sani cewar da sunna ce ta baban Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Makasudi na ɗawafi na ainihin Safa da Marwa, ranar mun muna bayani akai ne, wanda yake ainihin Sara da ita fara wannan lokacin da ainihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya zo ajiye su ita ɗanta. To a wannan lokacin shine suna ta fara da ainihin dutsen Safa, sai ta gangaro Marwa, ta koma, sai da ta yi har kashi bakwai.
To shine sai Allah subhanahu ta'ala ya sunnanta wannan ta cewa a zanye Safa da Marwa. Kenan za ka faro inda Allah subhanahu ta'ala inna safa wal marwa. Kenan daga za ka fara Safa da Marwa, daga wurin Safa za ka fara, sai ka zo Marwa, sai ka koma, sai ka buga bakwai kenan. So bakwai ka zuwa kana dawowa. Kenan inda za ka fara wurin Safa za ka fara, sai ka fara Marwa. Kenan dawafi shi kuma ainihin Allah subhanahu ta'ala shi yayi umarni da ayi wannan. Kenan ba magana wancan magana ta jahiliya ba ita bace. Dan sun zo suna dawafi lokacin jahiliya, suna yi ga gumakansu. To ainihin wannan sunna ce da Allah subhanahu ta'ala ya sunnata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am, fasalu an zalika Rasulullah, sai aka tambaye manzon Allah, fa qalu, ya ce, ya Rasulullah, inna kunna nataharraju an nadufa bis safa wal marwa. Mun kasance muna fita muna dawafi, sannan kuma muna yin Safa da Marwa fil jahiliya, lokacin jahiliya. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya, inna safa wal marwata. Kenan magana jahilci ya kare. Abin da suka yi lokacin jahiliya ba shi ba ne yanzu, shari'a ce, addini ne wayin wannan Safa da Marwa da dawafi, wannan su addini ne wanda Allah subhanahu wataala ya yi umarni da ayi. Kenan ba magana wancan magana ta jahiliya wanda suke dawafi ga gumakansu da sauransu. Kenan da haka sai ya sauka da inna safa wal marwata min sha'irillah. Yin Safa da Marwa yana daga cikin wurin ibada Allah. Fa man hajjal baita, duk wanda ya hajji ɗakin Allah, aw itamara, yayi umara, fala junaha alaihi, babu laihi garai, an ya dawafa bihima, yayi dawafi gare su. Qalat Aisha, sai Aisha ta ce, qad sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haqiqa manzo Allah ya sunnanta dawafu bihima, ayi dawafi gare su. Fa laysa li ahadin an yada'a dawafu bihima, bai yiwa ga mutum ya ce ba zai dawafi gare su ba. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi ya sunnanta ayi dawafi, kenan dole ne kenan ayi dawafi, dan saboda mi? Shine kenan cika hajji kenan. Wa fi riwayati an Zuhri annahu qala haddathtu bi hadha alhadith, na ba labarin wannan hadisi Ababakar bin Abdurrahman, ga Ababakar da Abdurrahman bin Haris dan Haris bin Hashim dan Hashim. Fa qala, ya ce, inna haza ilma, wannan ilmi ne, ma kunta sami'atuhu, wanda ban taɓa jin shi ba. Wala qad sami'tu rijalan, na ji wadansu mazaje, min ahli ilmi, na ma'abuta ilmi, ya kulu, suna cewa innan nasa, lalle su mutane, la illa man zakartu Aisha, sai abin da Aisha ta faɗa. Kanu ya kulu, suna cewa inna dawafana baina hazaini, yin dawafi tsakanin wannan guda biyu, hajaraini, duwar wasu guda biyu, min amri jahiliya, ya ce suna cewa cikin umarni ne na lokacin jahiliya. Wa qala al-akharuna, waɗansu na da suka ce, min ansara, daga nasarawa, inna ma amaraka bi dawafi bil baiti, an umurce ku akan ku dawafi akan ɗakin Ka'aba. Walam nu'mar bid dawafi, ba ai mun umarni ba, baina safa wal marwa, da mu safa da Marwa. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah subhanahu ta'ala ya sauka da wannan aya, inna safa wal marwata min sha'airillah. Lalle ainihin yin Safa da Marwa ainihin suna cikin wurin ibadar Allah. Qala Abubakar, sai Abubakar yake cewa, bin Abdurrahman, Abdurrahman, fala allaha nazalat fi haula'i wa haula'i, an saukar ga waɗannan zuwa wancan. Wa an Asim bin Sulaiman, shi ma daga gare shi, qala sa'altu Anas an safa wal marwa, na tambaye shi akan Safa da Marwa. Kala, ya ce, kunna nara annahuma min amr jahiliya, sai ce wannan yana da al'amuran na jahiliya. Kenan duk abin da baka sani ba, kenan bai kamata ka ba da amsa shi ba. Kenan in ka san wannan shari'a ne shi zaka faɗa. Falamma ja al islam, lokacin da musulunci ya zo, can farko ana yi akan jahiliya yin Safa da Marwa, amma da musulunci ya zo, amsakna anhuma fa anzalallahu, sai mun ka riƙe mun kama da gare su, sai Allah subhanahu ta'ala ya saukar inna safa wal marwa min sha'irillah. Yin Safa da Marwa yana daga cikin wurin ibada Allah, kenan yana daga cikin menene shari'a wanda Allah subhanahu ta'ala ya saukar. Wa fi sahih Muslim ana hadisi Jabir dawil, ya ce ya zo a cikin Sahih Muslim na hadisi na Jabir, hadisi kuma mai tsawo ne. Wa fihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lamma faraga min dawafihi bil bait, lokacin da ya gama dawafi ga ainihin masallaci na Ka'aba, ada ila rukuni, sai ya koma zaga rukuni na Hajar Aswad, fa sallamtu, sai ya sumbace shi. Summa kharaja min babis safa, sai ya fita daga ƙofa ta ainihin Safa, wa huwa yaqulu, da cewa inna safa wal marwa min sha'irillah. Kenan wannan shi ake fara.
Inna safa wal marwata min sha'irillah. Summa qala abda'u bima ba da Allahu bihi. Yace ku fara daga inda Allah subhanahu wataala ya fara. Kenan faɗan inna safa wal marwata, kenan daga dutsen Safa ake farawa, sannan a gangara kenan Marwa. Kenan shine ainihin lokacin da zaka yi wannan Safa da Marwa din. Sai da in ka tafi zuwa gangara zaka iya sassaka, amma su mata tafiya suke yi. Dan saboda menene? Na faɗa sunnantawa da ainihin Sara ta yi lokacin da take ainihin gangarawa tsakanin Safa da Marwa, lokacin take taka ko za ta ga mutane, tana ainihin da ainihin babban ainihin jalbab ko mayafi, sai tana dan kwashi ke sha kaɗan. To amma su maza in suka tafi za su dan haɗa da sassaka ne kaɗan kaɗan, amma su mata za su yi dan gaggawa ne, za su yi gaggawa ne, amma su maza za su dan haɗa da sassaka kaɗan zuwa Safa da Marwa. In su gangara sai su tafi su dawo, amma su mata tafiya za su yi. Wannan shine kenan sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wa qawluhu wa man tadawwa khairan, kenan yin wurin dawafi in ka ƙara, ƙila zada fi dawafihi bainahuma, sai ka ƙara tsankanin su ala qadril wajibi samaniya samina, ka ƙara ainihin na takwas, dan bakwai ne ake son a yi, au tasi'a, ko ainihin menene kai yi tara, wani hau zalika da makamancin wani. Wakila ya dufa bainahuma, za ka yi dawafi tsakanin su fi hajjatin tadawwu'i, wurin hajji ta tadawwu'i, au umrati, ko umara ta tadawwu'i. Wakila muradun tadawwu'u khairan shine kai tadawwu'i akan wannan, kenan kai ƙari fi sa'ar ibada, cikin wani sashe ibada ne yake. So da yawa muna kira ga alhazai akan cewa in ka zo Makka, akwai waɗansu su zo su zauna cikin masallaci su ta karatu alqur'ani. Karatu alqur'ani ko gidanka za ka karanta alqur'ani, musan da wannan. Cikin mota kai karatu alqur'ani, in ka daga zaka, amma in ka baro garin Makka, shi ina za ka sa garin wurin dawafi? To abin da ya fi ga ainihin wanda duk ya zo bako cikin garin Makka, ba na filoli zai ta yi ba, abin da zai ta yi dawafi ne ya kamata ya yawaita, tunda shi in ya taho la Allah shi kenan ba zai sa koma ba. Dawafi shi za ka yawaita yi. Muna fahimtar wannan ko? Ka bar jin gajiya na sauran yin dawafin nan ainihin ya fiye maka lada, dan in ka taho ba ko koma shi kenan. Ko da Allah in Allah maka rabo ka tai ka zo ka yi ainihin ka menene, ka yi umara. Amma yin dawafin nan shine mafi ala gare mu. Dan haka duk lokacin da Allah kai mu ƙasar Saudiya, ya kai mu Makka, to mu yi koko mu yi ta yawan dawafi. Amma ka zo ka zauna kai ta nafili cikin masallaci ko karatu alqur'ani, wannan kamar lalle alkhairi ne, amma yana nuna kamar ka ragance. Dan so shi wurin dawafin nan kowa ya gani masu zuwa, akwai wahala, akwai rungun tsimi sosai. Wanda yake nan kasan nan shi ɗaya ne a da dama dama, wanda yake in ka hau sama shi ɗaya ne ke dama dama, amma in dai nan ne wuri ne wanda yake cikin yan mintuka yan kaɗan sai ka zagaye shi, amma in ga cunkoson mutane ka sha abin da ya awa guda ko sama ga hakan ga baka yi zagaye guda ba. Na so wahalar da ke da kwai, akwai mutane, akwai cunkoso sosai. Kin dan saboda haka in mutum ya zo zuwan shi na farko, lokacin da ya zo to yana da ainihin wannan harami, to lokacin da ya ɗauki wannan to zai shiga nan ne daman dama su suna bari Larabawa. Da akwai wani aboki da yake min tambaya ke cewa wurin dawafi suna yin ƙarya sai su zo su nuna su baki su kira. In ka zo kana bako kana cikin haraminka, za a bar kai dawafi nan gindin nan ƙasan Ka'aba. Amma lokacin da ka zama ɗan gari ka cire wannan kayan, to sai dai ka hau sama. To sai suna barin su kayan su na ainihin harami, suna sai su to kamar kenan kullum baki suke. To ana ce a bar ma waɗanda suka zo baki ƙasa su yi dawafi ƙasa kenan. Amma kai da ka riga ka yi kenan, ka bari kai tun da kai na suna ne zo ki ka tai ka hau sama, ka hau sama can ka zo ka zagaya ka yi dawafin ka, shine mafiya ala. Wannan shine. Dan haka insha Allah nan za mu dakata. Inda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, inda muka kusur kuma ƙarancin ilimi ne Allah ka yi mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan wa bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan wa qina bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbal alamin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.